Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa littafinmu na Ruɗi Ne ko Buri za mu haɗa muku shi da wani littafi domin nishaɗantuwarku. To a wannan karan mun canza salo domin buƙatar mu shine ku samu nishaɗantuwa. Za mu haɗa muku littafin Ruɗi Ne ko Buri da wani shiri da muka sa wa suna Meye Gaskiyar Lamari. Shi dai wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari, cikakken marubucinku na tashar Algaita Media, wato Zayyar Tukuntawa, shine zai ci gaba da rubuta shirin. Mu kuma mu ne za mu ci gaba da gabatar muku da shi. Musamman ma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna kuma roƙonku idan har wannan shiri yana yi muku daidai, to muna buƙatar ku riƙa rubuta mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sannan kuma mu fahimci abin da kuke buƙata. Idan ma ba za ka iya rubutu ba ko ba za ki iya rubutu ba, ko da ɗan dungulmin hannu ne a ɗaga mana. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Daga nan ne kuma za mu sami 'yancin kanmu, za mu fara yin abu a fili ba sai mun yi a ɓoye ba. Idan har muka yi wannan, daga nan ne za mu samu damar yin abu a fili ba sai mun tsaya muna famar ɓoye kanmu ba. Aiman ya ce, haka maganarka take Sultan, to yanzu a ina za mu haɗu? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sultan ya ce ma Aiman, mu haɗu da kai a runabout ɗin Triumph, amma idan za ka zo ka yi shiga jigari-jigari, na sa a tanadar maka wheelbarrow wadda za ka zuba yalo ko ɗata da goba ko kuma lemon tsami da dai sauransu. A cikin wannan wheelbarrow nake so ka zuba waɗannan kaya, ka fito a mai saida su. Ni kuma zan je a siffar mabaraci. Ina ganin ta haka ne za mu iya samun nasara akan waɗanda muka je nema. Aiman ya ce, godiya nake yi abokina, don haka nake son ka, baka da sanya. Dariya suka yi su duka biyun sannan suka yi sallama da junansu. A can kuwa ɓangaren su Zannuba, zaune nake a kusa da mama, na yi langabar da kaina a jikin kafaɗarta, ina ta famar zuba shagwaɓa ta son raina. Mama ce ta dube ni tare da faɗin, kayan abincinmu sun ƙare, sai ki list na kayan abinci tare da abin da kike sha'awa. Su ma sauran 'yan uwanki su yi list ɗin abin da suke so. Idan an jima Musa direba zai je singa ya taho da wasu. Ai kuwa ina jin haka na yi zumbur na miƙe tare da faɗin, mama, wallahi da ni za a je. Tare za mu je, idan ya so daga can zan biya ta walkiya. Ina so na siyo turarurruka. Mama ta dube ni tare da faɗin, ke fa shanshani ce mai ƙafar yawo. Amma dai kin san ba na son yawan yawo ko? Wannan dalilin ne sa kullum nake ta addu'ar Allah ya kawo muku mazajen aure da ke da ‘yar uwarki Kausar. Duk kun girma kun kai manzalin aure, amma har yanzu babu tsayayye ko guda ɗaya. Ni fa gaskiya na fara gajiya, ya kamata ku yi ƙoƙari ku fitar da mazajen aure. A yi muku aure mu ma mu huta da fargaba. Ni kuma sai na langabar da kaina tare da faɗin, kai mama, wace irin fargaba kuma? Yanzu mama har kun gaji da mu kenan? Mama ta dube ni tare da faɗin, ke kin ji yarinya. Yanzu to ku sai ku zauna ku ƙi yin aure? Ku zauna a cikin gida muna ta jira kafaɗa da mu da ku? To bari in gaya miki, idan ma kuna tunanin haka ne to ku daina, sam ba zai yiwu ba, ya kamata ku nemar wa kanku mafita tun da wuri, tun kafin lokaci ya ƙure muku. Kausar ce ta fito kanta babu ɗankwali, da ganinta kasan daga bacci ta tashi. Tsaye ta yi tana ta famar miƙa tare da zuba hamma. Kausar ta ƙara soya zuwa kusa da ni ta faɗo a kan jikina. Na yi wani ƙara tare da faɗin, ɗagani karki karya min cinya. Kausar ta langwaɓe tare da magana cikin shagwaɓa. Kai yaya babba, yanzu ba za ki bar ni in lole cinyar taki ba?
Salamu alaikum. Musa direba ne ya sallama ya shigo tare da risinawa a gaban mama. Hajiya, to a bani list ɗin kayan abincin, ni zan wuce. In dai an gama rubutawa, a bani dukkanin abin da ake buƙata. Ni kuwa zambar na miƙe ina faɗin, Malam Musa, tare za mu tafi, don Allah bari na ɗan shirya. Jin abin da na faɗa ya sanya Kausar ita ma ta miƙe tana faɗin, wallahi sai na bi ku, ba zan zauna a gida ni kaɗai ba. Sauran yaran sun tafi makaranta, ba za su dawo ba sai ƙarfe 6 na yamma. Mama ta ci gaba da magana tana faɗin, o o o, ni mama 'yar gidan ta bawa. Yara ba sa son zaman gida sai yawon tsiya? To yanzu idan kuka yi aure ma ga da ƙafar da za ku yi yawon. Idan ni kun raina ni ba kwa jin magana ta, to ai dole za ku ji maganar mazajen ku. Muna jin mama tana ta mita amma san babu wanda ya tanka mata, muka wuce muka nufi ɗaki inda muka soma shiryawa. To kasancewar na riga na yi wanka, foda kawai na shafa a fuskata, na ɗauko doguwar riga 'yar Dubai na saka. Rigar ta yi matuƙar amsar jikina sosai, duk kuwa da ba wata kwalliya ne ta ku zo ku gani ba. Na yi matuƙar kyau sosai sosai, ɗan kwali kuwa da na ɗauko shi sai na yi rolling irin wanda 'yan matan Nijar da Ethiopia suke yi. Ita ma Kausar ta yi matuƙar kyau sosai sosai cikin shigar da ta sha da atamfa. Dukkaninmu mun fito muka yi wa Hajiya Mama sallama. Muka fice muka bar gidan muka nufi inda ake aje motoci. Gidan gaba na shiga na zama na, Kausar kuma ta zauna a gidan baya. Direba ne hon mai gadi ya buɗe masa gate, muka fita muka bar gidan. Ba mu tsaya ko ina ba a tafiyar da muke yi sai kasuwar Singa. Guri muka samu muka yi fakin, sannan muka fito daga cikin motar. Kasancewar gurin yana ɗauke da cinkoson jama'a mai matsanancin yawa a wurin. Ana ta famar hada-hada, mutane sai sayayya suke yi, wasu suna ta sayayyar kayan azumi. Kasancewar azumi ya gabato, daidai bakin ƙofar shiga cikin kasuwar, kamar an ce in ɗaga idona. Ina ɗaga ido na gan shi a gurin cikin wasu galgalallin kaya. Kayan da suke jikinsa ya gagu ne matuƙa masu kama da tsummokara. Kanshi yana sanye da wata hula ta shi kafe na ci wadda ta yi mugun datti sosai. Da ka gan shi ka ga mutumin ƙauye. Mamaki ya matuƙar kama ni sosai, gami da tsoro da ya mamaye zuciyata. Tambayoyi na ci gaba da yi wa zuciyata wanda ba ni da amsa. Ba kowa ba ne illa mutumin da na gan shi har karo biyu a kan idanuna. Karo na farko da na fara ganin mutumin shine wanda ya aikata kisan kai a kan idanuna. Karo na biyu da na ƙara ganin mutumin shine mutumin da na gan shi a cikin mall tare da wata karuwa. A karo na uku sai gashi na gan shi cikin shiga ta ƙasƙanci tare da turin wulbaro. Yana sai da goba da ɗata a cikin kasuwa. Hakika na yi matuƙar shiga ruɗu sosai. Na matsattsaka idanuna tare da buɗe su, na watso su a kan fuskarsa domin tabbatarwa da kaina ko shi na gani ko kuma ba shi ne ba. Zuciyata ta ƙara tabbatar min da cewa shi ne. Daga bisani wata zuciyar ta sake tambaya ta, to kuma idan su ‘yan biyu ne fa? To in su ‘yan biyu ne, ta yaya wancan yana da kuɗi zai bar wannan a cikin wannan wahalar? Wata zuciyar ta ƙara ce min, ke ina ganin fa kama suke yi da juna, amma ba su haɗa ko da dangi ba. Na tambayi zuciyata amsar da bata sani ba. To idan shi ne kuma meye dalilin da yasa zan gan shi da wannan shigar? Bayan kuma a karan farko ba a haka na gan shi ba. Na yi tunanin mutumin nan ya ganmu, to ashe ma bai ganmu ba. Da yake mutane suna ta famar hada-hada da hayaniyar jama'a a cikin kasuwa. Ni kuwa da yake na taho da niƙab, sai na yi saurin sauke niƙab ɗin. Na lulluɓe fuskata domin gudun kada ya gane ni. Ko kafin mu ƙaraso gurin da yake sai na ga ya tura wulbaro ɗin ya zuwa cikin kasuwa. Yayin da mu kuma muke biye da shi a bayansa. A kusa da shagon da za mu tsaya a daidai gurin shi ma na ga ya tsaya. Tazarar mu da shi daga gurin da ya tsaya shaguna uku ne kawai. Ruwa na ga ya ɗauko yana yayyafawa a kan goba da yalan da yake saidawa.
A daidai lokacin da kuma mutane suke ta faman zuwa suna siya a gurinsa. Wani rusheshen mutum na gani ya fito daga cikin wani shago, inda ya zo gurinsa ya zaro kuɗi, da zumar ya sai wannan ɗata da yake sayarwa. Kwatsam sai wani ƙara muka ji ya tashi a gurin, wanda ba shi da maraba da ƙarar bindiga. Ba kowa ba ne ya yi wannan harbi face wannan matashi wanda yake sai da ɗata. Kafin ka ce me, wannan gurin ya biya hautsi ne gaba ɗaya. Cikin wani ƙanƙanin lokaci gurin ya hautsi ne da guje-guje da iface-ifacen mutane. Ni kaina da ni da Kausar ba mu san mun tarwatse ba. Kowa gudu yake yi yana ta faman neman gurin tsira. Hatta shi kansa direbanmu ba mu san inda ya yi ba. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ga 'yan sanda sun shigo cikin kasuwar. Ai kuwa suka hau kamen jama'a babu ji babu gani. Ni kuwa tuni na fice daga cikin kasuwar. Sai tsintar kaina kawai na yi a kan wata gada wadda ake kiranta da suna gadar 'yan kura. Gaba ɗaya na bi na kiɗime, sai ji kawai na yi ana yi mani hon a bayana. Sai a daidai lokacin ne ma na fahimci cewa a tsakiyar titi nake a tsaye. Na yi sauri na tsallaka gefen titi, ganin yadda jami'an tsaro suke ta sagarabtu a gurin. Hakan ya tilasta min na saurin tsaida mai tasi. Ko magana ban yi masa ba na faɗa cikin motar. Sai bayan mun fara tafiya mun ɗan yi nisa sai na ji mai taksi ɗin yana faɗin, "Hajiya, baki faɗi inda za a kai ki ba." Takaita magana ta ne saboda tsoro da firgicin da ke cikin zuciyata, na ce masa, "Ɗan Ladi na Sidi za ka kai ni."
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu.